Wannan Allah yana son sa ko Allah baya son sa ko Allah ya yarda da shi, sai shi Allah ya faɗa maka, ko kuma wanda ya aiko ya gaya maka cewa Allah yana son wannan, ya yarda da shi, Allah baya son kaza, baya son ai kaza ko. Idan ba wata hanya da mutum ijtihadin sa kawai zai ba shi cewa Allah yana son kaza, bar ne Allah baya son kaza, ba tare da ya sami wannan bayanin daga Allah da kansa ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sana da ko aikin hajji mutane suka je, abubuwa da dama da suke yi ba a sa su ba su da lada akan wannan. Ba wanda ya ce ma ka je ma aikin hajji, ba wanda ya ce kawo dutsen Arfa. Kuma in ka dutsen Arfa bai ladan kan sun zuwa dutsen Arfa wanda ta ha aiki ya sun ladan hawa dutsen Arfa da wani abu kuma hawa wani dutse shi ma ɗin bai ladan sa, faɗa mana ladan sa nan ba. Kullum yana cikin bayanan da za a gani yana aiki na cewa mutane ku daina hawa wannan gurin saboda mutane suna faɗuwa suna jin ciwo. Baya cikin ayyukan gudu ba mata su yi ana sa'ayi, ana sa'ayi wannan gurin da kaga mutane sun to da yawa ana tafiya, sai aka zo daidai gurin da aka saka yan diri kore a ce daga nan a yi sassarfa, sai mata suna tare da maza suka ga sun tafi duru, kuma suka kama gudu. Na shi ce a yanzu matan nan ba su ga ba matan manzan Allah ba mu isa mu zaɓe musu dalili ba da cewa wannan shine tsarin abin sun gama muna yin wannan gurin. Sun gama muna abu ne mai gwargwado. Da dai sallah ya ba su maimakon raka'a huɗu bai raka'a biyu a asuba, ina da nishadi yanzu na tashi bari ne raka'a huɗu, to sallan ba ta yi ba. Ko ce bari ne raka'a uku, sallan ba ta yi ba. Dan raka'a nawa aka ce masa yi? Raka'a biyu. Ita ba ta ce ta yi ba? Eh, shine kaga wanda yake nuna cewa ibadan sai abin da aka ce kai. Ai to ita iya wannan kawai ta yi, ita ma ba iya wannan ta yi ba, amma iya nan wannan aka ce kai. Ka san inda take zama, kana zuwa ka zauna inda ta zauna ne? Ko ka san ai ta zauna ko? Ta huta, ta yi kaza, ta yi kaza, amma duk ba a ce maka kai wannan ba. Ta ki ce kai wannan abin da ta yi sa'ayi din. In ka gangaro batnul wadi, kai abin da ta yi gangara ne, shi sa ta yi wannan sassarfa. Sai aka ce kuma za ku yi, amma ta ba ce musu su yi. So ibada yi na yi bari na bari. وسميت الفرائض بها لأنها مقدرات، ومنه قوله سبحانه وتعالى. Wato abin da ake faɗa shine ya kamata wasu da suke maganganu akan abin da ya shafi addini su gane cewa yanzu a ƙarni na 21 ake. Mutanen da suke magana da su ba mutane ne irin na da ba. Akwai wayewa yanzu ta addini, akwai wayewa ta rayuwa, ko? Bayan da zaka ga zo kana da can ai a zuwa ta faɗan magana mutane suna ta sufi da kai kaza kaza. Amma yanzu ka zo ka faɗi magana, mutane suna da ma'aunai da yawa za su auna shi. Kuma addini baya cin karo da hankali. Saboda haka ba laifi ba ne kai amfani da hankalinka, domin abin da duk zai zo addini ba zai ci karo da hankali ba. To sai ka zo mutane su zo su yi ta faɗan maganganu waɗanda suke marasa kan gado, wanda babu yadda za a yi ka gani wannan maganan ta yi daidai. Wani zai ce da hawa dutsen Arafa da hawa dutsen Dala, wanda bai hawa dutsen Arafa ba ladan da za bai samu dama ya ji ya hawa dutsen Dala. To a wani littafi aka faɗi wannan? Waye san dutsen Dala? Akwai mana Kanawa. Eh, me ya ce Kano me Dala da Goron Dutse. To ina a wani nassin ibada kuma aka ce ka je kawo? Wani fa sahabi an gan wani zai je ga wani zai je ce na za ka je ce Dur Sina, inda Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi Musa magana, ce wai saka wa tur, gashi na cikin Alqur'ani ba. Amma yanzu ka tattara ina kai na kace Dur Sina za ka ina neman fata ce bai halatta ba.
La tashuddu rihal illa ila thalasa masajid. Sai in tafiya ce ta kama ka, ka je yawon buɗe ido, ya ce bari je in ga inda dutsen nan da aka ce shine dutsen da Annabi Musa aka yi. Amma kaga kai da zaka tafi ba ibada ka tafi ba, babu zancen niyan ka tafi yin ibada, baka tunanin za a baka wani lada, tare da cewa ga girman da maganan da aka yi akan wannan dutsen abin nan a cikin Alkur'ani da kuma abin da ya faru da dutsen ko. Wa minhu qawluhu subhanahu wa ta'ala, daga ci akwai faɗin Annabi Allah ta'ala da ya ce aw tafridu lahunna farida, ko kuka kaddara musu wato wani abu na sadaki, kun kaddara musu ko ba ku kaddara musu ba. Yuridu tasmiyatal mahr, yana nufin shine an ambata musu sadaki. Wal fardu yakunu bi ma'na al ijab, abin da fardi kuma yana zuwa yana nufin wajabtawa mutane wani abu na ibadarsu. Wa huwa fardullahi aslu zakka, kaga Allah ta'ala ya farlanta zakka, asalin zakka kaga farilla ce, wajibi ce. Wa kana Ibn al-Arabi yaqulu ma'na al-fard as-sunnah. Ibn al-Arabi a nan ya ce abin da ake nufi a nan sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Abu al-Abbas Ahmad bin Yahya al-fard al-wajib, ya ce abin da ake nufi da al-fard a nan al-wajib. Wal fard al-qira'a, wani lokacin al-fard yana zuwa da ma'anin qira'a. Yuqalu faradtu juz'i, wani ce na karanta juz'in da na saba karantawa kullum, ay qara'tuhu. Wal fardu as-sunnah, wama yurwa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam farada kaza aw ay sunna sannahu. Yani ce Annabi sallallahu alaihi wasallam farada kaza, ana nufin sannahu, ya sunnanta shi, kama farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatal fitri. To koma an ce farada din da bi ma'ana aujaba, wajaba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya wajabta, ba Allah ya bashi wannan daman ba, Allah ya bashi dama. Daman duk rigiman da ake da mutane akan abin da ya shafi ibada, ko a ce ai kaza ya samu lada, shine matsalan kai ba a baka wannan daman ba. Wanda aka bawa shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da kai ba an baka dama da shikenan. To kuma da an bawa kowa dama kuma da yanzu ai ba ma gane wanne ne addinin ba. Saboda an baka dama, kai ma an baka dama, kai ma an baka dama, to kowa ya faɗi abin da yake so. To wanne ne gundarin addini? Ba za a gane wanne ne, sai dai a ce abin littattafai a ga tarihi can baya ya ake yin sallah ne. Saboda kaga wannan ya zo ya ƙara yanayin ruku, wannan ya zo ya ƙara yanayin sujjada, wannan ya zo ya ƙara. Kaga sallan haikal na sallan shekara 1000 da wani abu, ai ta shiga wani rudani kuma ko. Shi sa Allah madaukakin sarki bai ba kowa dama a addini ya zo ya shar'anta ba, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka in an ce shi din farada ya farlanta, ai Allah ya bashi dama ko. Wa qawluhu wa man su'ila fawqaha fala yu'ti, faɗin sa cikin wannan takarda cewa wanda aka tambaya sama da abin da ya kamata i bayar, fala yu'ti, kada ya bayar. Faqad qila arada annahu la yu'ti ziyada, aka ce ana nufin kar ya kara, kar ya ba da karin da aka nema. Wa qila la yu'ti shay'an, wasu suka ce a'a, kar ya ba da wani abu wasu waɗanda suka zo karɓan zakkan bayan ya ba da abin da yake na wajibi a kansa, kar ya ɗauki wani abu kuma ya ba su. Li'anna as-sa'i idza talaba fawqa al-wajib kana kha'inan, domin ma'aikacin karɓar zakka in ya zo ya karɓi fiye da abin da ya kamata ya karɓa, to ya zama kha'ini kenan, yayi ha'inci. Me yasa? Fa idza zaharat khiyanatuhu saqatat ta'atuhu, in ko ya bayyana cewa maha'inci ne, to biyayyar da za a yi masa wurin a bashi abin da ya zo karɓa to ta faɗi. Mana a musulunci, tsarin shari'ar musulunci, duk lokacin da wani wakili ko wani wanda aka wakilta akan wani aiki na abin da ya shafi addini, karɓan zakka ko wani abu, daga yayi ha'inci to shikenan saqatat wannan daman da yake da ita. Sai a ce yayi ha'inci, sai a ce wannan ba za a yi masa saqatat ta'atu ba, daman ko biyayyan da aka ce a yi masa ba za a yi masa biyayya ba. Shi ta duk lokacin da aka sami wani wakili, wani wanda aka wakilta akan wani yayi ha'inci, to sai a cire shi kawai. Wa fihi ibahatu ad-daf'i an malihi idha tuliba bighairi haqqihi. Wannan yana nuna cewa duk wanda aka nemi a karɓi dukiyansa ba da haƙƙin karɓar ba, To wannan yana da haƙƙin, yana da dama ya tsaya ya ba wa dukiyarsa kariya, inda za a kashe shi akan wannan ma ya zama shahidi, yayi shahada. Wa fil hadisi bayanu annahu la shay'a fil awqas. Wannan hadisin ya nuna cewa babu wani abu a cikin awqas. Awqas shine adadin da yake an baro wata gaba kafin a ƙarasa wata gaba. Yan ce daga 35 zaka ba da kaza, shanu 35 zaka ringa ba da kaza guda ɗaya, ibn bintu labun, bintu labun, har sai ya kai 45. To kaga 35, 36 wannan ne, 39 wannan ne, 41 duk wannan ne. To kaga akwai tsakanin 35 zuwa 45 akwai guda 10 da za su karu. To wannan shanu taran da za su cike tsakanin waɗancan su ne ake ce musu auqas. Kenan su ba za a ringa kwatanta su a ce za ka ba da bintu labun saboda waɗannan guda 30 da kake, ga kuma waɗannan guda tara su kuma za ka ba da kaza a kansu, ba za a yi haka. Wannan na tsakiyan ko waɗannan ‘yan kan su ne ake ce musu auqas. Wa hiya ma bainal faridatayn za'idan ala wajibin nisab. Abinda ake nufi da auqas shine adadin da yake tsakanin gaba guda biyu ta zakka, an baro wannan an ka cimma wannan kafin a ƙarasa waccan, wannan adadin shine ake ce masa waqs. واختلفوا في أن واجب النصاب يتعلق به وبالوقص أم الوقص عفو. Malamai sun karu junan su ilimi, sun tattauna shin wajibin nisab ya ta'allaqu bihi wa bil waqf, abin da ake cirewa, misali kaga mai raƙumi, raƙuma yana zai cire awaki guda biyu ko tumakai guda biyu in yana da raƙuma guda 10, ko in yana da 12 fa haka zai bayar, in yana da 13 ba haka zai bayar. To wannan tumakai guda biyu da aka karɓa na raƙumansa 10 ne ko kuwa na raƙuma 13 ne? To shine ikhtalafa ulama, ikhtalafa ulama. Wasu na ganin na raƙuma 10 ne, waɗancan ƴan kan ba su ƙarasa a fitan musu da zakka ba. Wasu kuma suna ganin cewa a'a, na gaba ɗayansu ne. Bari mu ji yadda malamai suke bayani. Shine suka ce amul waqsu afun, cewa wannan ƙarin da yake kai waqs ɗin, ƙarin adadin ƴan kan da ba su ƙarasa yadda za a fitar da ƙari ba, to shi an masa afuwansa ne, ko an fitar masa a wancan biyun da aka cire an fitarwa da wannan ukun, ko su waɗannan uku tun da ba su ƙarasa ba an masa afuwa ne. Fa dhaba Shafi'i fi ahadi qawlayhi ila annahu yata'allaqu bihi wa bil waqs. Imam Shafi'i ya tafi akan cewa ya abin da aka cire na zakkan an cire wa goman, an cire wa uku, shine yata'allaqu bihi wa bil waqsi, an cire wa asalin zakkar, an cire wa kuma abin da yake na yan kan. لأن في الحديث فإذا بلغت 25 إلى 35, je abin da aka ce a cikin hadisin cewa idan suka kai 25 har zuwa 35, fa fiha, kaga jumlan ko, fa fiha bintu makhadin, sai a ba da bintu makhad. Fa fiha ad-damir ha ya'ud ila madha? Yana koma kansu gaba ɗaya kenan, da har ƴan kan ko. Saboda haka kenan ya ce suka ce Imam Shafi ce in an kalli nassin ya ce fa fiha, idan suka daga 25 za a ringa bayar da bintu makhad har sai sun kai 35, fa fiha, to kenan wancan din ana bayarwa na gaba ɗaya ne kenan. Dalla anna ibnatal makhad fi kulliha, wannan yana nuna cewa ibnatul makhad da za a karɓa ana karbanta ne saboda duk gaba ɗayan shanu ko duk gaba ɗayan raƙuma, daga asalin adadin da kuma ‘yan kan. Wannan qaulul awwal kenan. Wal qaulu thani wa huwa qawlu Abi Hanifa, Yace alwaqsu afwan, ya ce a'a. Imam Abu Hanifa ya ce a'a, ana karɓa na 25 ɗin ne, abin da yake daga 25 zuwa 35 ɗin nan, su waqs ɗin nan an masa afuwa ne, bai kai a karɓi a kansa ba. Fa fi 25 min jumlati 35 bintu makhad, ce 25 jumlan 35 za a ba da abin nan bintu makhad, wal baqi afwan, waɗannan ƴan kan an yi masa afuwa ne. Lanna nabiy sallallahu alaihi wasallama, shi ma ba hadisi aka kawo can ba, to shi ma ya kawo hadisi, ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fa fi kulli 40 bintu labun, ce a kowace 40 za a ba da binti labun, wa fi kulli 50 hukka, a kowace 50. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗi gaba gaba din, bai faɗi yan kan ba, bai magana akan na tsakiyar ba, so gaba gaban ya faɗa. Yace abin nan 40, ya ce kuma 50. Wa fa'idatul khilaf, fa'idar wannan sabanin, mana wani lokacin idan malaman fiqh suna magana su ce wannan ce ai kaza, wannan ce ai kaza, sai ka gani wani yana kallon ma to me ya kawo ma wannan maganar ne ko? To shi sa sau da yawa aka sami saɓani tsakanin malamai, aka sami sabanin fahimta, kaga suna magana, waɗannan suka ce kaza, waɗannan suka ce kaza. To akwai wani abu da ake ce masa fa'idatul khilaf ko thamaratul khilaf. Fa'idatul khilaf shine, ko thamaratul khilaf, a wannan sabanin da aka yi da su, ba sabanin ne a zahirinsa abin bayani ba, a'a, akwai wasu hukunce-hukunce da za su bullo, da za su haifu sakamakon wannan sabanin. To shine sai a ce samar abin da isa aka yi wannan tattaunawa, har Imam Shafi ya kawo waccan maganar, har Imam Malik da ko Ahnaf suka kawo wannan maganar, shine akwai wata magana wadda za ta fito, wadda kuma duk inda za a fito hukuncin wannan maganar yana da alaka ne da bayanin da malamai suka ko abin da suka fahimta dangane da wannan matsala. Shine sai a ce wa samaratul khilaf. Shi sa in kaga ana ta wata magana, ana ta wata magana, ba wannan magana ce manufa ba ma, hukunce hukuncen da za su fito a ƙarƙashin wannan mas'alan, shi yasa ake ta wannan tattaunawan tsakanin malamai. Yanzu aka ce malamai suna magana akan tahara, tsarki, cewa in mutum yana da janaba, idan ya zo yin alola, idan ya zo yin wanka, yana yin alola ko? Wannan alolan me niyyarsa da ita, wace irin niyya yake mata? Ta wanka. Suka ce ai alola, ya za ka yi kasa ka yi alola bayan akwai alhadasul akbari? Sai zama niyyar mai mata alola me? Ai shine ya za ka kai ka yi alola bayan akwai hadasul akbar a tare da kai? Ita kuma alola tana cire hadasul asghar ne. Saboda suka ce a ba niyan alola zai ba, saboda yanzu shi niyan wanda zai alola yana yin niyan alola ne saboda hadathul asgari ne a tare da shi, hutu yayi, bayan gida yayi ko boli yayi, saboda haka sai yayi niyan alola li raf'il hadathil asgari. Sai ka ce idan ka in ya zo yin wanka, wannan raf'il hadathul akbari ne, ba maganan wato ainihin alola. To sai ka ce to me ma'anar wannan sabanin, ko niyan hadasul akbar kai ko niyan kai dai ba dai abu ya tafi ba, ka sami daman ka je kai sallah ko? An ce a'a, akwai samaratul khilaf, akwai wasu hukunce hukunce da za su biyo baya, wanda in ka ji wasu wani hukunci mai ka ce a wannan kaman ba daidai ba ne, kuma in dai an bi wannan ka'idar da suka faɗa za ce daidai ne. Waɗanda suka ce ai niyyar wanka za ka yi ba niyyar alola ba, saboda yanzu ba alola kake da raf'ila, wanka za ka yi ko? Suka ce to akan haka, inda kana cikin alolan ka wanke fuskanka, ka wanke hannu ɗaya, kafin ka wanke hannun hagu sai mutum ya hutu, ya zai?
Eh? To ai ba shi ne in hadasul akbar ba alola yake ba. Sai ya ci gaba kawai a wajensu. Sai ya ci gaba. Suka ce saboda wanka yake kuma baya cikin sharuɗan wanka sai ka yi tartib. Sai ka wanko fuska sannan ka wanko hannu sannan baya cikin sharaɗin wanka. Inda mutum zai faro wankansa daga kafa ya yau sama, wankansa yayi. Saboda haka idan ya fara wanko fuska, ya wanke hannu, yayi alolarsa, yayi abin da yake karya alola, shi daman ba hadasul asgari yake so ya ɗauke ba, hadasul akbari yake so ya ɗauke. Saboda haka shi kuma hadasul akbari, wato hutu baya karya shi, ba ruwansa da shi kuma hutu. Saboda haka zai suka ce sai ya ci gaba da alolansa, ba zai maimaita wannan wanke fuskan ya maimaita wanke hannu dan ya ci gaba saboda yayi abin nan. So a Malikiya ma da wasu daga cikin malaman Malikiya suka ce in ya gama wannan wankan ma, in ya gama wankan ma, to sai ya hutu. To yanzu ya za zai iya zuwa yi sallah? Eh? Janaba ta yadda ta tafi, hadasul akbar ya tafi kenan. To yanzu kuma ya sami me? Haka wasu suka ce, wasu suka ce a'a, ai shi niyyar sama dama da can yana da hadasul asgari din. Idan misali lokacin da janabar ta kama shi yayi fitsari, da yayi fitsari nan da ya zo yayi wanka, har yanzu yana da maganan tsarkin fitsari, da yayi niyyar wanka ma bai yi niyyar wankan fitsari, tsarkin fitsari ba, shi da kawai raf'ul janaba yayi niyya. Saboda haka in haka ne, in ya gama wankansa yayi hutu, zai iya yin sallah. Tamaratul khilaf kenan. Zai ce wannan abin da zai hana shi ibada shine janaba. Sai hadasul akbari shine, saboda shi asali ba hadasul asgari yayi magana ba, ba hadasul asgari yayi niyyar daukewa ba, abin da ya ɗauke hadasul akbari ne. Saboda haka abin da zai hana shi ibada sai in hadasul akbari ne ya dawo. To shine zaka gani suna ta magana, zaka ga a ce to me ko niyan alulai ko raful asgari, a ba shi dai yayi wanka ba, ya ce maka a'a. Su tun duk inda kaga malamai sun zo suna maganan khilaf, to ba wannan abin ne abin da ake hangowa ba. Akwai wasu hukunce hukunce da za a zo a gina su akan wannan, kamar yadda za mu gani malam ya ce wa fa'idatul khilafi tazharu fi ma idha halaka alwaqsu, cewa idan lokaci ya kai da mutum zai fitar da zakka, sai waɗannan ƴan kan sai suka halaka, 30 ga abin da zai bayar, 40 ga abin da zai bayar, sai yana da 38, kaga zai ba da bintu makhad ne na 30 ko ba ruwansa da takwas ɗin. To sai lokaci ya kai sai zama takwas ɗin nan sai suka halaka. Wa fa'idatul khilafi tazharu fi ma idha halaka al-waqs ba'da al-hawl qabla imkan al-ada, kafin ya ba da zakar, hal yantaqisu shay'un min al-wajib am la? To yanzu me zai bayar? Ya kamata yana da 38 ya ba da bintu makhad, yadda za mu fahimta mu sa mata kuɗi, mu ce ita ce wacce ake sayar da ita 700,000, 700,000. To yanzu zai ya kamata ya ba da bintu makhad ta 700,000 a lokacin da lokacin zakarsa yayi, kuma yana da raƙuma guda 38. Sai kafin ya bayar lokaci ya kai, kafin ya bayar sai takwas ɗin nan suka halaka. To yanzu me zai bayar? Bintu makhad zai bayar, yar 700,000 nan ko? Wannan a ra'ayin waɗanda suke ganin cewa alwaqsu afwun. Amma waɗanda suke ganin cewa, wanda shine ra'ayin Imam Shafi, kuma wanda shi yafi fitowa ko, cewa in an ce ka ba da bintu makhad nan ka bayar akan 30 da wannan takwas ɗin. To in haka ne, in takwas ɗin can suka halaka, to ba bintu makhad za ka bayarwa, sai a raba bintu makhad gida shida a ɗauke ɗaya.
Sai ka raba 700,000, sai a cire wannan abin nan, sai mai zakka yayi wannan lissafin ya cire, tunda an ce zakkan bintu makhad ɗin nan da aka karɓa ta ta'allaqu bil waqsi, an fitarwa da waqas shi ma zakka. To yanzu in ba waqas ɗin, to ya kamata kar a fitarwa da abin da babu zakka. To shine fa'idatul khilaf. Mithlu an malaka 30 min al-ibli, kamar ya mallaki raquma 30, fatalifa minha khamsun ba'da al-hawl, sai zamana guda biyar sun halaka qabla imkan al-ada, kafin ya bayar. In qulna, in mun tafi akan cewa al-waqsu afwun, waqsi ba a lissafa shi, an masa afuwa ne, fa alaihi bintu makhad, dole ya bayar da bintu makhad. Wa in qulna yata'allaqu al-wajibu bil kulli, idan mun ci abin da yake bayarwa yana da alaka da asalin adadin da yan kan, fa yasqutu sudusuha. Saboda haka yanzu sudusin wannan bintu makhadin zai sauka, sai a yi mata kima, a ɗauko daidai wanda aka cire sudusi. Wa yajibu alaihi khamsatu asdasin bintu asdasu binti makhad, zai ba da sudusi wato 5/6 na wannan bintu makhadin da ya kamata ya bayar.
Wanda zai kuma kuɗi kenan zai bayar ba.
A zai za a kimanta ba, kaga su suna dama lissafa ba, kamar yadda aka faɗa cewa kowane raƙumi yana yin tumaki takwas, tumaki takwas, ko wani yana yin 10. Saboda ka sai a lissafa da wannan, sai a ba da bintu makhad din, a bashi, a dawo masa da canji. Wa fil hadith dalilun ala anna al-ibla idza zadat ala 120 la tusta'nafu al-fariida. Cewa raƙuma in sun kai 120 ba a dawowa a dawo lissafin farko kamar yadda aka faro. Li'annahu qala idza zadat ala 20 wa 100, idan ta karu akan 120, fa fi kulli 40 bint labun. Daga nan lissafin ya tsaya ko ba ce in ta je kaza da a ce idza zadat, in ta kai ta ƙara akan 120, fa fi kulli 40 bintu labun, sai a ba da bintu labun a kowane 40. Wa fi kulli 50 hiqqa, a ba da hiqqa a kowace 50. Wa huwa qawlu akthar ahli al-ilm wa alayhi amalu ahli al-Hijaz. Wa qala Ibrahim an-Nakhai idza zadat al-iblu ala 20 wa 100 tusta'nafu al-faridatu bi ijabi shiya. Cewa idan ta kai 120 to ta ƙure, to sai a zo, sai in akwai ƙari sai ya zo kuma sai ya faro, sai ga ƙarin nawa ne, guda biyar, sai cire akuya ɗaya. Ƙarin nawa ne, guda 10, sai ƙara akuya biyu, sai zama kamar ya dawo lissafin farko. Shi Ibrahim Nakhai haka yake gani. Yajibu fi kulli khamsatin shatun ma alhiqatayn ila 150 wa 40, ila 145 fa fiha hiqqatani wa bintu makhad. Fa idha balagat 150 fa fiha thalath hiqaq. In sun kai 150 sai ba da hiqqa guda uku. Thumma tustanafu al-farida, sannan sake dawo da lissafin, fa yajibu fi kulli khamsin shatun, ya ringa bai ya ware guda biyar ya ba da tunkiya, ma al-hiqaqi thalath, ya hada da wancan 150 din ya ba da hiqqa guda uku. 155, 150 hiqqa guda uku, kowane 50 hiqqa ɗaya, guda biyar kuma sai ba da tunkiya ɗaya. Kaga ya kure wancan, wancan sai ya dawo kuma kan wannan ya sake sabon lissafi. Wa fi 160 wa fi 186 bintu labun ma'a thalath hiqaq, wa fi 196 arba'u hiqaq ila al-200, thumma tusta'nafu al-fariida, sai ai sake dawowa lissafa biyar ya ba da guda ɗaya. Wa huwa qawlu Abi Hanifa, wannan shine magana Abu Hanifa. Yahtajjuna bima ruwiya an Asim bin Damira, abin da suke kafa hujja da shi shine abin da aka rawaito daga Asim an Ali hadith as-sadaqa, cikin hadisin sadaqa, wa fihi ya zo a cikin wannan hadisin, fa idza zadat al-iblu ala 20 wa 100 turaddu al-fara'id ila awwaliha, ta sai a maida lissafin ya koma farko. Wa hadhihi riwaya da'ifa, wannan riwayan da'ifa ce.
La tuqawimu al-hadith as-sahih alladhi sabaqa dhikruhu, bata kai ƙarfin hadisin da ya gabace ta ba. Min riwayati Anas wa Ibn Umar an Abi Bakar wa Umar. Wa rawa Shu'ba wa Sufyan hadith Asim bin Damira an Ali wa waqafahu ala Ali. Suka ce mawqufi ne akan Ali bin Abi Talib, ba hadisin ba marfu'i ne ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa lam yarfa'ahu, basu danganta shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wa fi hadisi Asim ma huwa matrukun bi ittifaqi ahli al-ilm. Hadisin ma akwai wani magana ma da yayi wanda take duk malamai ba su karɓi wannan maganar ba. Wa huwa annahu qala fi 25 min al-ibli khamsu shiya. Idan mutum yana da raƙuma guda 25 zai ba da tumakai guda biyar. Kaga wannan maganar malamai ba su karɓe ta ba. In mutum yana da raƙuma 25 me zai bayar? Raƙumi. Daga lokacin zai fara ba da raƙumi ne. Yana da biyar ya ba da tunkiya ɗaya, yana da 10 biyu, yana da 15 uku, yana da 20 huɗu, yana da 25 yanzu raƙumi. Sai fara ba da raƙumi. Saboda haka suka ce a wannan ma duk malamai ba su karɓi wannan maganar tasa ba. Wa huwa annahu qala fi 25 min al-ibli khamsu shiyah wa fi 26 bintu makhab wa lam yaqul bihi ahadun min ahli al-ilm. Ba wani cikin malamai da ya faɗi wannan magana. Wa qala Muhammad bin Jarir at-Tabari idza zadat al-iblu ala 120 fa huwa mukhayyar. In ta dora akan 120 to yana da zabi. In sha'a ista'nafa al-farida, in yana so sai dawo da lissafin sa farko. Wa in sha'a a'ta an kulli 50 hiqqa, in yana so kuma ya kawai dinga lissafa duk guda 50 cire hiqqa ya bayar. Wa an kulli 40 bint labun, in kuma waɗanda suka rage 40 ne sai ba da bint labun. Thumma man salaka al-maslaka al-a'am qala idza zadat al-iblu ala 120 fa fi kulli 40 bint labun wa fi kulli 50 hiqqa. واختلفوا فيما إذا زادت على 120 واحدة. Idan ya zama ƙari ɗin zadat ala 120 wahidatun guda ɗaya kawai, to ya za a yi da wannan guda ɗayan? Fa dhahaba qaumin ila annahu yajibu fiha thalathu banati labun kawai, saboda wannan iya waɗancan za a lissafa. Thumma idza balagat 130 fa fiha hiqqatun wa binta labun. Wa bihi qala ash-Shafi'i wa Ishaq, li'annahu qala fa idza zadat ala 20 wa 100, ce idan ya karu adadin akan 120. Wa qad hasalat az-ziyadatu bil wahida, to gashi kuma ai an sami idan ɗaya ta karu an sami abin da aka faɗa ko ba a samu ba. Me aka ce ana nema? Shi in ya karu, suka ce ai ko ƙwaya ɗaya ne ya karu sunansa ƙari. Fatataghayyar biha al-farida, sai faridan ta canja qiyasan ala sa'ir al-fara'id, qiyasi akan sauran wato maqadir da ake bayarwa. Fa inna ziyadata al-wahida ba'da muntaha al-waqs fiha tujibu taghayyur al-farida, domin ƙarin guda ɗaya yana canja abin da za a bayar. Idan misali mutum yana da 39 yana ba da kaza, in ya sami guda ɗaya ba za ta canja miqdar ba, kenan ɗaya tana iya canja miqdari. Kal wahida ba'da al khamisa wa 30, kamar yadda mutum ya sami ɗaya bayan yana da 35, yana samun ɗaya, to yanzu canja lissafinsa ya canja. Wa ba'da al khamisa wal 40, in yana da 45 yana samun ƙarin ɗaya, lissafinsa ya canja. Wa rawa Ibn Shihab an Salim bin Abdullah bin Umar nuskhata kitab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi sadaqa. Ibn Shihab ya rawaito daga Salim bin Abdullah dan Umar wani kwafi na wannan wanda bayanin sadaka yadda za a karɓi zakka yake, allati kanat inda ali Umar bin Khattab, wadda take a wajen iyalan Umar bin Khattab, wa hiya allati intasakha Umar bin Abdul Aziz, ita ce ma wanda Umar bin Abdul Aziz yasa aka buga ta, wa amara ummalahu bil amali biha, ya umarci duk ma'aikatansa su yi aiki da ita. Wa fi tilka nuskha, a cikin wannan kwafin da ya ba su, ya zo a ciki cewa fa idza kanat 21 wa 100, ai suka kai 121, kaga sun karu da ɗaya kenan. Fa fiha thalathu banati labun hatta tabluga 29 wa 100, zai dinga ba da banati labun guda uku har sai sun kai 129. Wa idza kanat 30, suna cika cewa 30, suna cika cewa 30 wa 100, 130, wa fiha hiqqa wa binta labun, sai ya ba da hiqqa da binta labun guda biyu. Wa dhaba ba'dhum ila annahu la tataghayyaru al-faridatu bi ziyadati ala 120. Wasu na ganin a babu wani canji da za a samu dan sun karu akan 120, ma lam tablugh 130, inda bata kai 130 ba. Fa hina idhin tajibu fiha hiqqatun wa binta labun. In sun kai 130, to a nan zai ba da hiqqa da kuma binta labunin guda biyu. Wa huwa qawlu Malik wa Ahmad. Wa fil hadith annahu idha wajabat alayhi sinnun, hadisin kuma da aka karanta din ya nuna cewa idan wata mai wani shekaru da aka faɗa ta wajaba a kansa zai fitar, wa laysa indahu, baya da ita kuma a cikin dabbobinsa ba wannan, a'ta sinnan dunaha ma aljabran, sai ya ba da wacce bata kai ta ba din amma da ciko. Wa huwa shatani, ya ba da dabbobi guda biyu, aw 20 dirhaman, ko ya ba da dirhami 20. Wa kullu wahidin min ash-shatayn aw al-20 darahim aslun fi nafsihi. Kowanne in ya bayar shi kenan, ba hadawa zai ba, ba ci akai wa ya ba da shatani wa 20 dirhaman, ko ya ba da shatani ko ya ba da 20 dirham. Laysa ahaduma bi badalin 'anil akhar, ba ana nufin ɗaya ko ya ba da ɗaya a madadin ɗaya ba, ko ya ba da ɗaya ya hada da ɗayan ba. La'annahu khayyarahu bainahuma, an bashi zabi ne bi harfi aw. Wa bihi qala an-Nakhai wa Shafi'i wa Ishaq. Wa qala ath-Thawri ata 10 darahim aw shatayn, zai ba da wato dirhami guda 10 ko kuma shatayn. Wa huwa qawlu Abi Ubayd. Wa qala Malik ala rabbul mali an yabta'a as-sinna allati wajabat. A ba ma zancen ya ba da wata kasa ya ciko, ko ya ba da wacce tafi wannan a cika masa, kawai ije isiyo wacce ta wajaba kan bintu makhad zai bayar, baya da bintu makhad ya je isiyo ya bayar. Wa qala ashabu rai ya'khudhu as-sa'i qimataha. So Ahnaf suka ce to ba damuwa, sai a yi mata kuɗi a karɓi wannan kimanta. Shi sa su ra'ayinsu a wajen zakka akwai maganin kima, shi sa ra'ayinsu ya sauko har kan zakatul fitri, cewa ko zakatul fitri za a kimanta nawa ne kwanan da zaka bayar na dawa ko kwanan gero da zaka bayar, ka tattara kuɗin ka bawa waɗanda aka ce ka ba su wannan. Sun su Ahnafa kan haka suka tafi, saboda ko a zakkar dabbobi sun yadda idan mai karɓar zakkan ya zo zai karɓi bintu makhad, babu ita, sai a ce nawa ce bintu makhad yanzu a kasuwa? 700,000 ce, to ka 700,000. Wa fil hadisi dalilun ala anna akhdha al-qiyam fi zakawati la yajuzu, cewa karɓan kima a zakka baya halatta, domin abin da suka ce shi sa aka yi ta bayanin cewa ga yadda za yi, domin karɓan kima ya fi sauƙi, ba ya fi sauƙi ba, amma sai a ce ka kawo wannan ka ciko da wannan, ko ka ba da wannan a baka wannan, kaga doguwar magana ce. Amma da za a ce ka kawo kima ya fi sauƙi. To shi sa har yanzu malamai da yawa suka tafi akan cewa zakatul fitri, duk da bayanan da wasu malamai suke cewa ai wasu ma an ba su zakatul fitri din zuwa suke su siyar, kuma za su karya farashin abin da aka ba su su siyar, kuma wani ba wannan ne buƙatar sa, wata magani ne yake so ya siya, saboda haka kuɗi yake buƙata, in ka ba shi ya ji ya siyar, kuma an yi asara, kuma an wahala, kuma kaza da kaza da. Wani malami ya ce da a ce malamai tun baya sun ba da wannan ƙofar, da yanzu mutane da yawa ma ba su san mu da nabi ba ko. Da kuma wannan zakatul fitri din ta zama kawai a littafin, an buɗa ta a karanta ta a littafi, ba waɗanda su taso ba za su santa ba. Amma duk kowa ya taso ya ga gidansu da sassafe ranar sallah, ko a ɗauko dawa, a ɗauko gero, ana aunawa, kaga kana ganin sha'ira min sha'airillah, wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya farlantawa bayi, gashi nan ana yin sa a aikace. Inda kuɗi ne fa, yanzu ma transfer ne. A so su kuma ai wannan abin da suke laɓewa da shi kenan ma, Batun maqasid shari'a din, suka ce ai dai maqsad na shari'a, manufar shari'a shine cewa aghnu ma'an su'al fi hadha al-yawm. To ai ba wannan abin da in ka ba su dawa ko gero a wannan ranan ka ba da aiki, ko shinkafa ka ba su, ko shinkafa ka ba su. So in an tafi akan wannan shine ba komai ba ne za a zo a ce ai maqasid shari'a. Wasu da yawa yanzu suna laɓewa a wannan ƙarƙashin maqasid shari'a din, suna ƙoƙarin su kawo wasu abubuwa ko su canja wasu abubuwa na addini. Abinda wani malami ya ce cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk wannan bayanin da ka ya san shi, cewa wasu za su wani magani yake buƙata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sani. A cewa watakila an ba su da safen nan, to ya za su da shi, Annabi ya sani. Cewa watakila ba dawa suke ci ba, su gero suke su, Annabi ya sani sallallahu alaihi wasallam. Amma duk ya ce ga abin da za a ba su, bai ce ka ba su kuɗi ba, bai ce ka ba abin nan ba. Saboda haka ko da akwai bayanai, ko da akwai cewa akwai abin da yake nuna cewa ba da kuɗin ya fi sauƙi ga wanda za a ba wa ɗin, kuma wasu suna ganin a zakka akan yi wannan, to amma dai a ce an ba da abincin saboda tabbatar wannan sha'ira ɗin shine abin da ya fi. Shi sa waɗannan malamin ke cewa akwai Imam al-Baghawi yake cewa wa fil hadithi dalilun ala anna akhdha al-qiyam la yajuzu fi zakawati wa fi zakawati la yajuz, cewa zo a karɓi kima a zakka baya halatta. Wa qawlu aksar ahli al-ilm, yayi adalci ce ba magana ce muttafaqun alaiha, shine magana mafi yawancin malamai. Wajawazahu ashabur ra'ayi ahnaf, suka ce ya halatta. Walau jazat al-qima lam yakun li naqlihi al-farida inda adamiha ila sinnin fawqaha aw dunaha ma'a jabr an-naqsan ma'nan. Yace da a ce kima ta halatta, to me amfanin a ce daga wannan shekaran baya da ita a ce a tafi shekarar a ɗauki ta gaba a bashi ciko ko shi ya ba da ciko? Wahtajja man ajaza bima ruwiya an Mu'adh, amma wanda suka ce ya halatta su ma suna da hujja. Suka ce suka kawo hujjan su cewa bima ruwiya an Mu'adh annahu qala li ahli al-Yaman, Mu'adh da aka tura shi Yaman ya ce da mutanen Yaman, ituni bi ardi thiyabin thiyab khamis, ku kawo min da kamun atamfan ko turmin zanin khamis, aw labisin ko na labis, fi sadaqa, a sadakan zakkar da za ku bayar, makana sha'iri wa dhurra, a madadin ku kawo min sha'ir ko ku kawo min dawa ko gero ko alkama, ku kawo min tufafin khamis ko wato tufafin labis, duk wani nau'i ne na tufafi. Ahwanu alaikum, ko ya fi muku sauƙi ku ba da wannan, wa khairul li ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam bil Madinati, kuma su mutanen Madina abin da zai fi musu sauƙi akan adabi akai musu alkama ko akan akai musu wannan dawa. Wa yurwa khamisin aw labisin. Qala Ubay Abu Ubayd al khamis al-thawb alladhi tuluhu khamsu azruin. Wasu kace ai abin da ake nufi da khamis shine tufafin da ya kai girman sai kai zira'i 5. Wa yuqalu lahu makhmusun aidan. Wa qila inna ma qila lithawb khamisun li'anna awwala man amalahu malikun bil Yaman yuqalu lahu al-khims. Da farkon wanda ya fara sa wannan tufafi din wani sarki ne da ake ce masa al-khimsu, yadda ce sallau ya sa ko Rimi style ko, to shi shine aka ce asalin wannan tufafi din saboda wani sarki da ake ce masa al-khims shine ya fara sawa. Amara fa umila hadhihi thiyab, shi yasa aka saka masa wannan tufafi, shi yasa fa nusiba ilayhi, sai su aka ɗauki sunan aka bawa wannan tufafi din. Allahumma adina fi man hadayt wa afina fi man afayt wa qina wasrif anna sharra ma qadayt fa innaka taqdi wa la yuqda alayk fa innahu la ya'izzu man adayta wa la yadhillu man walayt tabarakta rabbana wa ta'alayt wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.